Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar liking.
Mayaudari, maci amana, wa ya rubuta wannan a motarka?
Wallahi ban san kowa ya rubuta ba. Ni ma abin ya bani mamaki sosai. Amma kamar ina tunanin hasada wani ce kawai ta motsa.
Na tabbatar matuƙar ka auri Laila, to sai kamfanin da kake so za a baka a cikin kamfanin babanta.
Allah, Excellency.
Ai ka aure Laila ya fi maka tsaya takara a zaɓe ka.
Wallahi bari in gaya maka, Mahmud, kada ka ɗauka ka ci bulus. Na rantse da Allah sai Allah ya saka Sumayya abin da kai mata. Domin Sumayya ta ƙi kula mutane 'ya'yan masu kuɗi saboda kai.
Ni fa ban ce ba na son Sumayya ba. Kawai dai abin da na sani da duk wacce Allah ya sa ta zama mata a cikin su, falillahi alhamdu.
Dama kana da budurwa?
Wallahi ban da budurwa, kawai ƙarya take wallahi.
Ƙarya take kace?
Idan kin ɗauka soyayya muke, to kin yi kuskure. Soyayya daban, mutunci daban.
Yarinyar nan ta fiye gaskiya. Kawai kai ne ka zo da abinci.
Excellency! Excellency!
Na zo muku da wata buƙata ne. Sanin kanku ne, duk wanda yake bi na a social media na ya san kan cewa ɗana ba shi da lafiya.
Ana buƙatar dala 90,000.
Ban yi tunanin ina da irin wannan kuɗin ba. Kuma ki ƙaddara ina da su, to ba zan taɓa taimakon Yusuf ba.
Ba ki gan shi ba ne Tamsu, abin tausayi. Ko numfashi ma da ƙyar yake iya yi.
Hello?
Ina so ka saurare ni da kyau. Hajiya tana tare da mu. Idan kana so ta kasance da rai, to ka turo mana da kuɗi miliyan 50 nan da kwana 3.
Na san kai aiki da FBI. How do we go get her back? Mahaifiyata ce aka sace ta, an yi garkuwa da ita.
Dan Allah dan Annabi ku taimaka.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma kowa fatan alkhairi da fatan yadda muka wayi gari lafiya, Allah ka sa mu wuni lafiya. Sunana Lawal Ahmad, jarumi a masana'antar fina-finan Kannywood, Umar Hashim a cikin Izzar So. Jiya ana ta kira na mutane da dama daga garuruwa da dama na Najeriya, ana cewa an ce musu na mutu. To ban mutu ba. Gani da raina, yanzu haka ma ina cikin garin Jigawa, muna aiki tare da sauran abokan ayyuka na. In kuka duba duk za ku ga mu gama a zaune tare da su. To saboda haka ina so in shaida ma al'umma musulmai masu ƙaunar mu cewa wannan magana da ake ta yaɗawa cewa Lawan Ahmad ya rasu, ya mutu, ko ya yi accident, ya yi haɗari a mota ya mutu, to ba gaskiya ba ce ba. Lawan Ahmad ina nan da raina, kuma ina so mutane su san cewa kowa zai mutu a rayuwarsa, to amma kowanne da lokacinsa. Mu dai lokacin namu bai ba, kuma muna fata da mu da al'umma musulmai na duniya gabaki ɗaya, duk wanda Allah zai ɗauki ransa, muna masa fata Ubangiji Allah sa ya cika da kalmar shahada, ya cika da imani. Amma wannan jita-jita da ake cewa Lawan Ahmad ya rasu, to ba gaskiya ba ne. Gani da raina kuma ina
Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha. Sannan kuma ku danna mana alamar liking.